Mutanen Badiko ne.
Mutanen Badiko ne. Ni kanin Tahiru ne. Akwai ana ce
To, Ɗahiru, Ɗahiru wanda ya rasu.
Eh.
Direba.
Direba, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To, kamar shekara 30.
Kamar shekara 30. To, wani tarihi ne Malam Sha'ibu ya taɓa bamu. Wallahi tarihin nan nace in Allah da kafin na mutu wata ran na faɗa maka wannan magana.
To, Allah ya
Ya ce tun lokacin ba ƙungiya. Tun lokacin babu ƙungiyar Izala. Ba a kafa ƙungiyar Izala ba, wani mutum ya zo ya yi rawani a babban masallacin Jingir lokacin ana haɗe. Yana ta abubuwan tsubbu da shirme. Wallahi ka tashi a masallacin nan lokacin kowa tsoron ya faɗa masa gaskiya ko a ce irin wannan abun shirka ne. Ka tashi a wannan masallaci ka miƙe ka ce wannan abin da yake wallahi ba gaskiya ba ce. Mutumin gumi ya rufe shi shirɓin. Ya ce a lokacin sai je suna gaya ma Alhaji Tsoho, shi Alhaji Shitu. Suka ce ka san shi lokacin ba malam ya ce maka ba, ya ce ya haya duk abin da yake na shirme baya tsoron ya faɗi gaskiya akan wannan abun. Shine Malam Sha'ibu yake gaya mana, ya ce wallahi ana neman Izala ta gaskiya, izalar da kake bi ita ce ta gaskiya, domin tun kafin a kafa ta baka san shirka. Shi Malam Sha'ibu kuma ɗan ɗarika ne, wallahi ke faɗa mana haka tun muna yara ma ba kamar wannan ba. To maganar nan ta tsaya mu kullum na cima da Allah ya sa kafin na mutu wata ran na ga Malam Sani ido da ido. Sai yanzu wallahi je asibitin Dr. Bala ya ce min in zo watakil.
Wannan motar malam ne. Saboda ni a ɗan gidan suna ɗan kurka ai. Jikan suna ɗan kurka ne.
Kai jikan su ɗan kwarka ne? Ɗan wajen wa?
Ɗan wajen Larai.
Larai.
Eh.
Larai wacce za ta zauna a can NNPC can.
A Wari can. Eh.
A Wari.
Eh. Baban mu shi Allah mai rasuwa ne a kwanan nan.
Shi.
Tsohon soja.
Eh, Allah ya ji kansa. Allah ya ramshe shi. Kai sunan ka wa?
Adamu.
A Adamu. To gaskiya da lokacin da na fara magana na ce zan ba yara 200, sai na ce manya fa, sai ka ce ku ban da ku, to ni zan bayar duk da ku. Yawa.
To malam, yanzu zan ƙarasa, kai haƙuri malam.
To.
Ana cikin haka malam, sai Malam Kasimu na Badiko ya rasu, ya zo mana da Izala. Izalan nan duk sallama biyu ake a Badiko. Wallahi daga ni he Malam Kasimu he wani Muhammad Danbala. Na ce ni tunda ina da alaka da Jingir kuma ga tarihin da Malam Sha'ibu ya faɗa, wallahi izalar da kake ciki ita zan yi.
Haka ne.
Dalilin wannan ya zama wallahi wannan Izala sallama ɗaya da ya mana bayani akai, wallahi a Badiko mu muke wannan izalan, mun gina masallaci, masallacin ma har a zo Kasimu ya zo ya rasu, sai mu koma can da sallah a ce an haɗu. Sai a sa mana kaset ɗin Kabiru Gombe da yake ci muku mutunci, yake surutu. Daga wannan dalilin, wallahi tallahi ya sa masallacin, na rantse da Allah bana sallah a jama'atu, nake sallar juma'a ta. Tunda namun ya zama a Badikon, ya zama jagoran namu ya rasu, sai a dakatar da aikin masallacin.
Ayya ayya. To alhamdulillah ala ayi halin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Ka ce sunanka?
Adamu Tafawa.
Malam Adamu Tafawa, da kai kuma? Kai ma Adamu da Adamu ne. To kuma gashi ka fi shekara 20 kana neman mu haɗu.
Ya fi.
To amma gashi yau Allah ya haɗa mu.
Sosai malam.
To al'arwahu junudun mujannada. Wato mutane, rayuka wayansu irin rundunoni ne na Allah wanda suke harhaɗuwa. To kaga kai a Badiko kake.
A Badiko ne.
Na fito daga masallaci mai alfarma a Makka, na taho a ƙafa, mun taho masallacin Bin Ladin, mun wuce sai ga wasu samari matasa da yawa, sai suna ce gashi nan, gashi nan. Sai ka zo kuma da Hausa suke magana. Sai na ce ku zo, ku zo, ku zo, su waye? Ya ce ai mun san ka ne. Na ce ina kuka san ni? Suka ce a wa'azin da kake yi ake harbawa a duniya, mu mazauna China ne.
Allahu
Ba mu taɓa zuwa Najeriya ba. Wayannan duk a can China aka haife su, amma iyayenmu Hausawa ne, sun daɗe a can. Na ce to kuka ce da karatu? Aka ce wallahi wa'azin ka na 'yan taya muna saurare. To kaga wa'azin ya ci duniya.
Ya ce.
To ni kuma gaskiya ce ka faɗa, kafin a kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ni ina wa'azi gaskiya. Kuma mun haɗu da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya tun ma bai dawo Jos ba, lokacin malamin makaranta ne. Dama daga Bauchi aka ɗauke su, shi mutumin Gwaskwaram ne. To ya yi ta yawon karatu, dama gidansu gidan malamai ne, ya zo nan wato kusa da gidan mai Martaba Sarkin Bauchi da ake kiran wani babban malami, Malam ko Baba ake kiransa, na Ƙofar Kudu. To, malam ya yi karatu a gidansa, ya yi karatu a wajen su limamin Bauchi, Malam Mahmud, Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Ya tafi Zaria, ya bi maluma daban-daban daban, ya je Kano, ya bi maluma daban-daban. Kuma daga bisani aka zo da tsarin makarantar tsari, a ce ga aji ɗaya, biyu, uku. To, sai ya zamanto sun yi karatu a SAS, wanda mu duk masu karatun haya Islami da sosai mu in ka ji mun ce al'ummu, to SAS ce. Sannan kuma mu a Izala in ka ji an ce al'ummu, to Madrasatu Dirasatul Islamiyya ce al'aliya wadda take Sarkin Mango a Jos, Najeriya. To, duk kaga an yi ta yin wannan abun kafin kafa Izala. Gaskiya ne, akwai wani ɗan ɗariƙa ta Tijjaniya, wani da ya je daga Kano, ya tashi ya yi jawabai, ya yi wa'azozi a masallacin Juma'a Jingir.
Haka ya faɗa mana.
To, wa'azin da ya yi, ya yi wa'azi masu kyau da ilimi da komai. Sai da ya gama, sai ya ce, to jama'a, zai faɗi wani abu kuma sabo. Aka tsit, sai ce ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. Da wannan ya fara. Kuma Bafulatani ne, amma mutumin cikin Kano ne. Sai ya ce zai yi wa mutane romo akan ɗariƙar Tijjaniya. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ranar Alhamis ce. Sai na ji maganar tasa, na ce ga malami ya magana mai kyau, gashi ya duk ya ɓata ta. Da na koma gida raina ya ɓaci, sai na samu mahaifina Alhaji Yahaya Muhammad, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Dan duk yawanci karatun Alƙur'ani a gurinsa muka yi, ƙawa'idi, Ahadari, Ashmawi, Izziya, har Risala. Ta'alimul Muta'allim, tariqat ta'lim, do a wajensa muka yi. Sai na ce baba, na ce yau na ji wani malami ya zo ya yi baragada a masallacin Juma'a. Sai baba ya ce me ya ce? Na ce ya yi maganganu ne akan ɗariƙa, har yana ce wanda ya shiga ɗariƙa ya fita kamar ya fita daga musulunci ne, wanda ya kaza, Shehu Tijjani ya ce kaza, waye ya ce kaza. Na ce to abin ya ɓata min rai, kamar in yi magana. Sai baba ya ce kai, ka rabu da su. Ya ce yanzu sun riga sun rikita ƙwaƙwalwar mutane da wannan ɗariƙar. Ya ce ni kaina da na taɓa yin wannan ɗariƙar. Lokacin da aka zo ana tallata mana, daga baya na gane, sai na ga ana kewaye ƙyalle, sai na ƙyamaci abin. Na gabar ya dubi yamma, na yamma ya dubi kudu, na kaza. Sai aka ce wai Tijjani ne yake zawa zuwa yana zama a kai. Ya ce na zara jiki na rabu na bar wannan. Ya ce amma sun yi dafifi, ka rabu da su kawai. To, sai na tashi na kwana da damuwa, ashe za a yi arangama.
Eh, haka fa ya faɗa mana.
Ranar Juma'a na taho don sallar Juma'a, sai na zo na tarar da wannan mutumin ya tashi yana daɗa yaɗa maganar ɗariƙa da waye a masallacin. Sai na ce akaramakallah. Eh, haka ya dube, sai na ce akwai daman tambaya? Sai ce sai na gama. Sai na zauna, sai na damuwa ta sa ƙafata tana haka tana rawa, ina jin zafin magana kan ya gama. To da ya idar, da ya kamata ya ce ina mai tambaya ko? To bai ce komai ba. Sai wani wai shi baban gida, ɗan gidan Sidi Magini, su ma mutanen Badukwan ne. Dangin su Alhaji Shitin da ka faɗa ne.
Eh, mutanen Badukwan.
Su 'yan ɗariƙa ne a lokacin. To shi baban gidan sai yana tunawa malamin, kar a manta da mai tambaya. Shi ya ƙi ya ce ina mai tambaya. Sai shi ya ce kar a manta da mai tambaya. Aka ce ina mai tambaya, na ce gani. Sai Shi limamin mu a wannan lokacin ana kiransa Malam Muhammadu Mai Kwagiri, shine limamin Juma'a. Sai ya ce wa wannan shehin ɗariƙa ya wuce ya yi mana sallar Juma'a. Sai shehin ɗariƙan sai ya ce na yi izini, wai ya wa limamin namu izini. Sai liman namun ya ja mu muka yi sallar Juma'a wannan rana. To da aka idar, ina mai tambaya? Na ce gani. Sai aka ce in zo. Ko lokacin saurayi ne ni, ba ko auren fari ma.
Ai ni ma wannan tarihin.
Da aka ji. Da sai aka zo, sai aka buɗe tsakani, sai aka zauna. Na zauna a tsakiya, ga alƙalin Jingir, wani wai shi mutumin Lafiya ne, shi ne baban wannan mutum da ya yi masallaci Malam Sa'idu Hassan Jingir yake wa'azi a ciki, mai sayar da motoci, Alhaji wa ake?
Alhaji Jibrin.
A'a, ba ke gaba, wannan da ake mutumin Lafiya ne ce.
Alhaji Ahmad.
Alhaji Ahmad. To babansa, mahaifinsa, lokacin su suna yara. To ana kiransa Alƙali Iliyasu ɗan Lafiya, wani alƙali ne dogo mai ƙarfi, mutumin Lafiya. To sai aka zo aka sa na tsakiya, ga wannan magana, ga limamin mu, ga kaza. Sai wannan ɗan ɗariƙar sai ya tashi da carbinsa, sai na ce, kai ne mai tambaya? Na ce ni. Sai yana haka da hannunsa, ahir. Ban fa faɗi abin da zan tambaya. Yana haka da carbi, ahir. Ban ce mar komai ba. Ya yi ahir sau uku. Ya ce ina Sardauna da ya taɓa Shehu Tijjani? Ina Sardauna? Ina Tafawa Ɓalewa da suka taɓa Shehu Tijjani? Ina suke? Ni dai ban ce maka komai ba. Ya bambame, ya bambame. Sai na ce to, sai na ce akara makalla, in ka gama dai kar a manta magana tambaya ta. Sai Alƙali Iliyasu sai ya ce masa, Malam Bashir ya yi tambayar, mu ji me za ta ba. To me ya tambayar ka? Na ce yawwa, tambaya ta, na saurari wa'azinka jiya da dare, na saurara kuma ka yi wa'azi mai kyau na tsarin musulunci, yau kuma ka zo kana maganar ɗariƙar Tijjaniya, Tijjani kaza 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 kaza. Na ce to shine nake son gaya maka, ni da na yi Tijjaniya, wanda kuma na karɓi Tijjaniya a gurinsa gashi shine liman Malam Muhammadu Mai Kwagiri, limaminmu, shine muƙaddami na a Tijjaniya, gashi a zaune. Shi ya bani. Na ce amma yanzu ba na daina. Na ce amma ba haka kawai ba ne. Na ce akwai wata shekara da wani mutum wai shi Malam Ali Banife ne, dogo, ya zo daga Kaduna, daga unguwar abin nan, yan ɗariƙan ne suka kashe shi a Kaduna. Malam Ali sunansa, dogo. Sai ya zo ya yi wa'azi, muka taru muka yi wa'azi. Sai ya ce ɗariƙar Tijjaniya ba musulunci ba ne. Ya ce shekararsa 30 yana yi, rashin hujja ya sa ya fita. In ji Malam Ali da wata unguwa a Kaduna, na manta sunan unguwar ne. Ba unguwar Dosa ba, in Allah ya sa na tuna zan faɗa wani lokaci. Sai ya faɗa, a'a, ga wanda ya bamu ɗariƙa, limamin gari, shi ma muna yin karatu a wajensa. Ga wannan Malam Ali ya zo ya faɗi wannan magana. Na ce to, sai da na ji wannan magana sai na dawo gurin muƙaddami na, shine liman gashi. Na ce liman, ka ji abin da wannan malami ya faɗa? Ya ce ɗariƙar Tijjaniya ba addinin musulunci ba ce, Allah bai aiko da ita ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, bai ce a yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, babu ita a Alƙur'ani, babu ita a hadisi. Daga ran da ya faɗa da na yi ɗariƙa sai na fita. Kai kuma gashi a wa'azinka yanzu ka ce wanda ya fita kamar ya bar musulunci. To shi yasa na ce tambayar da nake maka, da mun yi, ni dai na yi da Tijjaniya na bari, amma ga dalili. Sai muka zo muka gaya malamanmu, gashi Malam Muhammadu Mai Kwagiri. Sai muka ce ga abin da wannan malamin da ya zo daga Kaduna, Alhaji Ali Banife, yauwa, Ya faɗa. Sai shi wanda ya bamu ɗariƙa, limamin Jingir, kakan su Malam Murtala mai wa'azi namu, sai ya ce yanda malamin ya faɗa ba daidai ba ne, a taro zai je ya ba shi hujjar ɗariƙa. Shikenan, sai muka ce to mu kuma yau in aka bashi za mu ci gaba. Sai malamin ya zo yana tafsiri da daddare, sai shi limaminmu ya shiga gaba, muka je gurin tafsirin shi wannan baƙo Malam Ali. Sai ya nanata cewa Tijjaniya ba Islam ba ne, babu ita Ƙur'ani, ba hadisi, ba gaskiya ba ne, kaza kaza, yayi bayani ga malaminmu. Sai ya ce a shi wannan magana Tijjaniya tana da hujja Alƙur'ani. Sai shi Malam Ali ya ce alhamdulillah, shekara 30 yana yi, rashin hujja ce ta fidda shi. Ya ce amma tunda ya zo Jingir yau ya samu limamin Jingir ya ce yana da hujja, ya ce yau ni ma in ka bani hujjar zan koma. Me na hujjar take? Sai ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, na ji a Suratul Baqara, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Abinda Malam Muhammadu Mai Kwagiri ya kawo wa nan malami Malam Ali Banife kenan. Sai ce wannan ita ce hujjar ɗariƙa? Sai ce to a kawo Jalalaini. Sai aka kawo tafsirin Jalalaini, sai aka buɗe aya, sai ce fazkuruni, ya ce inda salawatil khams, ku ambace ni lokacin salloli guda biyar, azkurukum go, wato ni kuma zan tuna ku, ku ba ku jin ƙai da rahama. Washkuruli, ku yi godiya gare ni ni ɗaya, ji Allah, wato bi ta'at, da yi min da'a, ku bar ruwa. Wala takfurun, kar ku kafirce min. Sai mai Jalalaini ya ce bil ma'asiyati, da sabo. Sai ce wannan gurin kace ko? Ya ce to ina ɗariƙar ana? Sai Malam Muhammadu Mai Kwagiri ya ce gaskiya ni ma ban ganta ba. Ya ce to ka ce wannan ne hujja? Sai ce a ni ma wani malami ne Banife ya bani wannan gurin a Kano. Dan shi Malam Muhammadu Mai Kwagirin mutumin Kano ne, cikin birnin Kano. Sai ya ce to shikenan, kaga dai ba hujjar ko? Ya ce ba hujja. To da muka tashi sai muka ce, sai na ce to malam, tunda baka ba da hujja ba, mu ba za mu koma ɗariƙa ba. Na ce to kai gashi yau ka zo, wannan malamin da ya tsaya shi na Na ce wataƙila malamin mu bai gane hujja ba, ni ma yau in ka kawo hujja ni ma zan koma ɗariƙa. Sai wannan malamin ɗan ɗariƙa sai ya ce min zan maka tambaya. Na ce ai kai ni nawa tambaya, baka ban ansa baya zaka min tambaya. Sai ce ni dai bari ya mata tambaya. Na ce a'a, ni na zo maka tambaya ne, in ka ba da hujjar ɗariƙa yau zan koma. Sai alƙali Iliyasu nan yana zaune, shine alƙalin Jingir a lokacin. Sai ya ce da ni ka bar shi ya tambaye ka ɗin. Sai ya ce to ina tambaya. Ya ce ka san dalilin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zamanto cikamakin annabawa? Sai na ce na sani. Sai ya ce saboda menene? Na ce saboda Allah ya yi nufin cika musulunci da shi, shi zai zo da saƙo na ƙarshe, bayansa ba wani wanda zai zo da wani sabon abu ya zama Islam. Shi ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama cikamakin annabawa. Bai ce a'a ba. Sai ce to ka san dalilin da Shehu Tijjani ya zama sarkin waliyai? Sai na ce ai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nan da na gaya maka akwai shi a Alƙur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na ce amma a cikin Alƙur'ani ni ban ga sunan Tijjani ba, in kai ka gani ka nuna mana. Sai ce zan sake maka tambaya. Na ce to ai baka banni na tawa ba.
Ya ce ya sake. Sai alƙali ya ce ba shi ya sake. Sai na ce, to sake tambaya ta. Sai ya ce, to kai da sunanka ne a Alƙur'ani? Na ce, to ni na ce maka ni ne sarkin waliyai?
Gaskiya.
Sai limaminmu da ya rasu, liman Malam Suleiman, lokacin shi jagoran 'yan ɗariƙa ne shi ma, sai ya tashi tsaye, sai ya ce, jama'a a saurara, jama'a a saurara, wanda zai bi maganar wannan saurayi ya bi, wanda zai bi maganar wannan shehin malami ya bi. An sallami jama'a. Kaga sai tar aka tashi. To jama'a, an bada, ya bada hujja?
Bai bayar ba.
Daga baya muka tafi Kaduna gaban Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, aka je da limamin namu, aka ma tambayoyi, aka kawo littattafa, ya ce lallai bai da hujja. Sai na'ibinsa Malam Adamu Bahaɗeje ya karantar da ni Alƙur'ani, rubuce-rubucen littattafan da nake ina sa sunansa a ciki. Shine na'ibi na biyu. Sai ya ce, to ni ma yau na bar ɗariƙa. Sai shi na'ibi na ɗaya shi bai ce ya bari ba a ranar. To da aka dawo shikenan, sai jama'a gari gaba ɗaya suka ce, to tunda an je Kaduna ba a samo hujjar ɗariƙa ba, to mu abin da su Alhaji Sani suka faɗa mun yarda da shi. Shikenan sai muka ce, to waye yanzu liman? Sai suka ce mahaifina ya zama liman. Sai ce, a'a, ni ba zan zama liman ba, tunda da su Alhaji Sani aka yi takaddama, ai sarki shine liman. Sarki Galadima, ka ja masallaci, ran da ka naɗa wani sabon liman kuma ai. Sai sarki ya zama limamin, Sarki Galadima Jibrin. To bayan ana yi, sallar Idi ta zo ta ƙaramar sallah, sarki ya je mana huɗuba. Bayan an gama, sannan sai aka dawo maganar naɗa liman. Sai shi na'ibi na farko, Malam Suleiman, sai ya ce shi ma ya gane ɗariƙa ba addini ba ce, sai ya ce ya bar ɗariƙa. Sai sarki ya ce, to tunda dama mu rigiman mu da ku, ku ce kuna da abin da ya fi Alƙur'ani, tunda ka gane ka bari, to yanzu kai ne limamin mu. Sai liman Suleiman sai zamanto liman. Malam Muhammadu Mai Kwagiri shi kuma ya sauka daga liman, amma yana zuwa masallacin ana sallah tare, kuma shi ne mahaifin Malam Uba Liman. Malam Uba Liman shine mahaifin Malam Murtala, ɗaya daga cikin masu wa'azinmu. Wannan magana kuma ina yi na san duk duniya za a gani. Kuma haka aka yi, mutan Jingir ɗin za su ji, mutanen Kano za su ji, mutanen kaza, dan me gaskiya ce.
Gaskiya ce.
To wannan ne abin da muka yi yake gaya maka kafin ma a san za a kafa Izala.
Wallahi. Wallahi malam, kuma saboda wannan dalili na ce in Allah yadda sai na ganka wata ran na maka hirar nan.
To gashi Allah ya yarda yau.
Ya rasu.
To Shi dukansu sun rasu wannan limama.
Wallahi.
Shi ma Malam Mai Kwagiri bai ce ya bar ɗariƙa ba. Kuma wata ran muna karantarwa da daddare, ya zo ya tarar da mu a azumin mata, ya ce, Alhaji Sani, kuna karantawa ne? Ya ce, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya muku kaza. Na ce amin. Wannan duka an yi.
Allah sarki.
Saboda haka addini ba kayan faɗa ne da zage-zage ba, kayan hujja ne. Alƙur'ani, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanin makamar ibada a littattafan furu'a na fiqihu wanda masdarin su shine Alƙur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayanan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To na yi farin cikin ganin ku. Yanzu yara na ce 200 ko? To ku kuma manya da wanda muka zo zan ba ku.